Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya wanda ke kawo muku Hausa Novels na soyayya. Sunana Khadija Autar Soyayya ɗauke da littafin Sirrin Zuci wallafar Fidom. Idan mai sauraron mu bai shagala ba, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda aka kai Shami Levo a yayin da aka yi mata CS. A tare da ita akwai mijinta sannan kuma da aminiyarta Minalle. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Shami ta riƙe mata hannu suna kuka, Ma'aruf da ke kallon su ta cikin glass ya ƙura musu ido ya rasa wacce irin shakuwa ce tsakaninsu, wadda har daga fitowarta daga operation take son magana da ita bayan gashi. Mina, Shami ta kira sunanta a hankali, Mina ya maimaita a ran shi tare da matsawa saitinsu yana kallonta. Ki faɗa wa Ma'aruf gaskiya don Allah Mina, ko bayan na mutu ki faɗa mishi, ki gaya mishi ba ni na bashi kidney ba Mina. Ki faɗa mishi ke kika bashi, ke ce masoyiyar shi ta gaskiya ba ni ba Mina. Ki faɗa mishi ke ce minallan shi. Girgiza mata kai tai tana kuka, a'a Shami zaki warke don Allah ki bar wannan maganar. Zaki warke insha Allah. Hannunta ta kawo, ba zan tashi ba Minalle, baby ɗin na haifa ki riƙe shi Minalle, ke na bawa amanar shi. Ki auri Ma'aruf dan Allah. Idanuwanta suka fara rufewa, kuka ta saki da ƙarfi tare da ficewa da gudu. A ƙofa ta bangaji mutum tsaye amma ta wuce shi ta fita tana kiran doctor. Ma'aruf na tsaye idan shi a limshe, doctor ya zo ya ja shi yana faɗa mishi matar shi ta rasu. Minalla kuwa gurin ta suma, ko buɗe ido Ma'aruf bai yi ba bare ya ga yadda aka yi da ita. Bayan sun shiga ofis da doctor ɗin, Ma'aruf ya tambaye shi wace ce cikinsu ta bashi kidney. Ganin babu buƙatar ɓoyewa yanzu, doctor ɗin ya ce Mina Abubakar. Idan shi ya limshe, hawayen da ke makale suka gangaro. Waya ya fito ya kira wani friend ɗin shi da ke aiki airport ya ce yana son helicopter yanzu. Bai kuma cewa komai ba, ya nemi a bashi gawar Shami. Cikin wani box aka saka ta sannan aka nufi airport da ita. Suka koma Najeriya tare da ita. A gidan iyayenta aka mata sutura, bayan sati 2 ya taka har gidan kaka ya faɗa mata komai sannan ya nemi ya je gurin iyayen Minalle. Kaka baki ya ƙi rufuwa, ita da kanta ta kai shi har gidan Alhaji Abubakar. Lokacin su Rabi an murje, ni kaina kasa gane ta na yi. Maganar da Ma'aruf ya gaya wa kaka ita ya maimaita wa Rabi da Alhaji Abubakar sannan ya nuna yana buƙatar aurenta kafin ya koma. Alhaji Abubakar ya ce sai an nemi Minalle an ji ta bakinta. Haka aka kira Minalla a waya aka tambaye ta. Kasa ce komai ta yi sai kaka ta ce ta yarda. Biki ake amma ba da sanin amarya ba, komai an mata cikin gata da aminci. Kaka kuwa baki ya ƙi rufuwa, haka Hajiyar Abubakar sai nan da nan ake da dangin Rabi. Kuɗi kawai Abubakar ya tura aka sayar mata komai a can, aka haɗa mata komai na jin daɗi. Ma'aruf kuwa sai da aka gama komai sannan ya ma iyayen Shami bayanin duk abin da ya faru sannan ya taho. Minalla kuwa tunda kaka ta kira ta ta faɗa mata an ɗaura mata aure gabanta ke ta faɗuwa. Haka Ma'aruf bai kira ta ba ko so ɗaya. Ƙarfe 8 ɗin dare Ma'aruf ya dawo. Direct makarantar su ya nufa. Sofi ya kira ya ce ta kira mishi Minalle. Yana cikin mota ta iso sanye da maroon ɗin hijab mai hannu, cikin sanyin murya ta mashi sallama ya amsa ƙasa-ƙasa tare da ɗagowa ya kalle ta. Wani abu ya tokare mishi ƙirji ya limshe idon shi, shiga ta yi ta zauna, tana zama ya rufe ƙofar ya ja motar, bata ce mishi komai ba har suka isa wani ƙaton gida ba wanda aka ajiye Shami a ciki ba. Ya fito ya yi gaba abin shi, haka ita ma ta biyo shi cikin sanyin jiki har ta iske shi falon tsaye. Bayan shi ta tsaya kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta da suka sha jan lalle. Juyowa ya yi idon shi a limshe ya kira sunanta a hankali, bata ɗago ba amma ta amsa a hankali. Na dawo da ke rayuwa ta Minatu, ba wai dan ina son haka ba. Idon ta ya ciko da ƙwalla, bata yi tunanin goge su ba.
Ya ci gaba da, "Minatu, duk irin san da nake maki kina yarinya, lokaci guda kin goge shi. Zan miki adalci ne saboda abin da kika min, amma maganar so babu sam. Ba zan so yarinyar da ta yadda darajar ta ba." Da sauri ta kalle shi tana nuna kanta da hannu. "Daraja, Ma'aruf?" "Yes, Minatu," ya faɗa idon shi na kanta. Girgiza kai te tana faɗin, "Nagode sosai Minalla mai ƙamshi. Ko ka manta ne na fita fitina?" Murmushi ya ƙasa ƙasa ya ce, "Ta ya zan manta?" Wucewa ya ya shige wani ɗaki ya bar ta tsaye. Bayan shi ta bi ita ma ta shiga. Bai kalle ta ba ya cire suit ɗin da ke jikin shi ya faɗa toilet. Hijab ɗinta ta cire ta haye saman gado ta kwanta. Tana kwance ya fito ɗaure da towel ya tsaya gaban mirror, daga ya shafa wannan sai ya shafa wannan kamar mace. Nan da nan ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Da gefen ido ya kallo ta tana kwance ta rufe ido ta kawo yayi a hankali ya sauko filo a ƙasa tare da shimfiɗa bargo. Ya dawo ya saɓe ta ya dire ta saman shimfiɗar ya koma ya kwanta saman gado. "Wallahi Ma'aruf, ba zan kwanta a ƙasa ba, duk abinka," ta faɗa tana kallon shi. Hararar ta yayi ya ce, "Idan ba za ki kwanta a nan ba, ki koma ɗakin ki." Ita ma hararsa take tana faɗin, "Haka kuma ba zan kwana ni kaɗai ba. Na rantse maka da Allah ba zan kwana ko ina ba." Juya baya yi ya ƙyale ta, yana jin lokacin da ta zo ta kwanta gaban shi dan neman magana ma ɗaura kanta ta a hannun shi ta yi filo. Bai ce mata komai ba har ta yi bacci. A haka gangarowa ta ta shige ƙirjin shi. Ajiyar zuciya ya sake tare da gyara mata kwanciya, sannan shi ma bacci ya ɗauke shi. Ya riga ta tashi da asuba ya yi wanka tare da alwala ya dawo ya tada ta, ya ga har ta tashi. Jallabiya ya saka ya tada sallah. Sai da ya yi nafila sannan ya jira ta ta fito ya ja musu jam'i. Yana kwance wajen ƙarfe 9 ta fito cikin shirin makaranta. Tun daga sama har ƙasa ya bi ta da kallo sannan ya kau da kai. "Ki sako hijab," sannan ya faɗa a hankali. Bata ce komi ba ta sako hijab ɗin ta fito tana tura baki. Miƙewa ya ɗauki keys ya yi gaba kamar kurame suke tafiya. Restaurant ya biya da ita sai da ta yi breakfast sannan ya wuce da ita makaranta. Kasuwa ya wuce ya sawo musu duk abin da za su buƙata sannan ya dawo gida ya aje kayan ya wuce ofis. Lokacin da Minalla ta dawo sannan ta samu damar zagaye gidan. Ba ƙaramar dukiya aka kashe mata ba. Ɗakin da take tunanin nata ne ta shiga, buɗe baki tai tana kallon ikon Allah. Drawer ta buɗe, akwatuna ta gani set huɗu masu shegen kyau, da ƙyar ta sauko su duka ta zazzage su kaf ƙasa tana ɗagawa. Daidai lokacin Ma'aruf ya shigo ɗakin, jingina ya yi da ƙofar yana kallanta sai da ta gama ɗaga komai sannan ta ɗauko wata sarƙa da ‘yan kunne ta aje gefe guda tana faɗin, "Duk da bana magana da mai ƙamshi, bari ya dawo ya faɗa min yadda ya sawo ta." Limshe ido ya yi tare da barin ɗakin ba tare da ta sani ba. Da ƙyar ta mayar da kayan cikin akwatunan amma ta kasa mai da akwatunan inda suke. Cikin lefenta ta fito da riga da skirt na material milk color ta aje bisa gado. Wanka ta yi sannan ta saka kayan tare da sarƙar da ta fito. Yana kwance falo daga shi sai farar singlet da boxer ja, idon shi a rufe. Ta daɗe tsaye tana kallon shi sannan ta matso kusa da shi ta dafa kujeran. "Uncle Ma'aruf," ta faɗa a hankali. Banza ya da ita kamar bacci yake. Sajen shi ta shafa, shiru ya mata amma wani zafi yake ji a ran shi. "Ma'aruf, dan Allah ka tashi ka yi haƙuri, wallahi ban san me na maka ba, ka yafe min," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Shiru ya mata ta sake cewa, "Kaji to dan Allah idan ba za ka buɗe idonka ba, ka faɗa min nawa ka sai wannan sarƙar mai stone da ja ta cikin waɗannan akwatunan." Dariya sosai ta bashi amma ya danne ya buɗe idon shi ya murɗe hannunta da ta shafi sajen shi da shi ta sake ƙara tana ƙoƙarin janyewa. Tashi ya yi zaune sannan ya sake mata hannun yana hararta. "Duk lokacin da kika kuma taɓa ni sai na karya hannunki." Yana gama faɗa ya shige ɗaki, zama ta gurin ta saki kuka tana riƙe da hannun. Jin kukan yake har cikin ran shi, keys ya ɗauka ya fice daga gidan kwata-kwata. Lokacin da ya dawo da daddare har ta yi bacci a inda ya barta, wuce ta yayi ya shige ɗaki ya yi wanka sannan ya yi kwanciyar shi. Juyi kawai yake amma babu alamun bacci a idon shi, ganin kwanciyar ba za ta fishe shi ba. Ya saka ya fito falon, kanta na bisa hannun kujera ya ɗauke ta ya ɗaura saman doguwar kujera. Cikin ta ya shafa ya ji kamar bata ci komai ba. Ledan da ya shigo da shi ya ɗauko kaza ne da fresh milk sai doggies ya zazzage cikin plate tare da knife. Kumatunta ya dinga shafawa tare da hura mata iska, ta yi saurin miƙewa tare da sakin sabon kuka. Shi ya ɗaura hannun shi saman leɓenta sannan ya tura mata Plate ɗin. Miƙewa ya koma sannan kujera ya kunna TV. Hararar shi kawai take, suka haɗa ido, jira take ya ce ta ci amma ya share ta. Hawayen takaici suka gangaro mata. Ya ɗan saci kallonta ta bashi tausayi. "Ki ci mana Minatu," ya faɗa a hankali dan ya gane abin da take so ta ji kenan. Hawayen ta saka bayan hannunta ta share tana faɗin, "Dama ko baka ce na ci ba, yanzu na yi niyyar ci." Murmushi yayi ƙasa ƙasa bai ce mata komai ba har ta ƙoshi, sannan ta dawo kusa da shi ta zauna ƙasan kafet. Plate ɗin ta miƙa mishi tana kallon shi, harara ya banka mata, ta yi saurin ɗauke kanta tana faɗin, "Dan Allah ka ci kai ma." Murmushi ya sake ƙasa ƙasa ya ce, "Ba buƙata please," ta faɗa. Girgiza kai yayi ya ce, "A da Minatu ta yi forcing ɗina na ci irin haka, yanzu ke ba tawa bace kuma baran ci ba." Ya miƙe ya shige ɗaki. "Ni ɗin taka ce," ta faɗa a hankali sannan ta miƙe ta shiga ɗakin. Kayanta ta cire daga ita sai inner, sannan ta ɗaura towel ta shige toilet. A kan idon shi ta yi komi har ta fito, duk abin da yake shafawa sai da ta shafa, sannan ta leƙa fuskar shi ta ga idon a rufe, murmushi a sake tana murza hannu. Filo ta sauke ƙasa tare da shimfiɗa bargo sannan ta hawo gadon ta koma gaban shi ta dinga murgino shi ƙasa. Yana jin ta yayi banza da ita, ya san dai ba za ta iya ɗaukar shi da maida shi ƙasa ba. Sai uban nishi take sai da ta gaji dan kanta daga ba za ta iya maida shi ƙasa ba, sannan ta janyo hannun shi ta ɗaura kanta. Ba ta fi minti 10 ba ya gane bacci ya ɗauke ta. Ta gangaro jikin shi ya saka hannu ya gyara mata kwanciya sannan shi ma baccin ya ɗauke shi. Ganin bata fito ba har ƙarfe 9 ya saka ya leƙa ɗakinta, tana kwance saman gado ido a rufe. "Minatu," ya kira ta a hankali, shiru ta masa. "Ki fito ina jiran ki falo." Ya wuce abinsa, ya yi minti 20 yana jiranta amma shiru bata fito ba. Ɗan ƙaramin tsaki ya sake lokacin da ya duba agogon da ke maƙale a hannun shi. Ya koma ɗakin a fusace ya tsaya bakin gado tare da ɗago kanta. Da sauri ya taro kan ganin ya koma da kanshi. Jijjiga ta yi yana kiranta sai lokacin ya lura da ba numfashi a jikinta. Ɗaukar ta ya saka ta mota ya ja motar da gudu, tun yana tafiya ya kira doctor. Yana zuwa suka amshe ta emergency kusan awa ɗaya. Sannan aka samu numfashinta ya dawo normal shi ma da taimakon oxygen. Ma'aruf na wajen ɗakin sai kai da kawowa yake, doctor na fitowa ya tare shi yana tambayar lafiya. Ce mashi yayi zafin masassara ne ke damunta, da maraice aka sallame su suka koma gida. A gate ɗin gidan ta saka mishi kuka wai ba za ta iya takawa ba. Jikinta ya taɓa ya ji zafi sannan ya ɗauke ta suka shiga. Ɗakin shi ya dire ta ya shiga kicin ya dafa mata ruwan zafi sannan ya dafa mata ƙwai guda biyu ya kawo mata ya aje saman stool ɗin da ke gefen gadon ya fita. Sai da ya kusan awa ɗaya sannan ya dawo, yadda ya aje haka ya tarar da abin shi. Ya kalle ta ta gefen ido, ta mai da hankalinta kan wani ɗan ƙaramin littafi da ke aje gefen gadon shi. "Ba kya jin yunwa ne Minatu?" ya faɗa tare da zama gefen gadon. "Ba kya jin yunwa ne Minatu?" Ta maimaita abin da ya faɗa tare da sake mashi harara. Sannan ta ce, "Ko wannan abin za ya shekara a nan ba zan ci ba, duk da ina jin yunwa, tunda ni ma lokacin da baka da lafiya idan na je gidanku ai a baki nake baka, ni ma ɗin sai ka rama min. Har duka na ake a makaranta idan na makara, to wallahi sai ka rama min." Murmushi yayi ƙasa tare da faɗin, "Dama halinki ne Minatu, gori ba." Sannan ya janyo flask ɗin ya haɗa mata tea ɗin tare da ɗauko sandwich ya miƙa mata. "Ka wanko hannunka," ta faɗa tana hararen shi. "Ni ai ban taɓa hammatar kowane ƙato ba," ya bata amsa ba tare da ya kalle ta ba. "Ni ma da nake taɓawa ai yanzu na daina." "Sai ta mata?" ya tambaye ta tare da ƙura mata ido. Bata ce komai ba ta koma ta kwanta tare da irfa idonta. "Ki tashi ki ci, ina da aikin yi da yawa," ya faɗa tare da kallonta. Bata motsa ba ta ce, "Alhamdulillah." Kafaɗa ya ɗage tare da ficewa daga ɗakin. Bai kuma dawowa ba sai bayan isha'i, lokacin ta ɗan tashi ta yi wanka tare da sallah sannan ta koma ta kwanta, amma jikinta kamar wuta, ga uwar yunwar da ke damunta, kuka take a hankali. Ya shigo da sauri ya shige toilet ya yi alwala tare da kabbara sallah sannan ya janyo ledar da ya shigo da ita ya fito da abin da ke ciki. Ya zauna ya ci ya ƙoshi sannan ya yi wanka, sai lokacin ya leƙa fuskarta tare da duba-duba abin da ya bar mata. Da sauri ya kira sunanta, "Minatu." Tana ji ta yi banza da shi, hannu ya sanya ya cire hannunta da ke saman goshinta. Zafi sosai ya ji jikinta, nan da nan ya ruɗe ya janyo kayan da ya shigo da su. Ya fito da fresh milk ya bata, da yake yunwa take ji bata gardama ba ta amsa.
Towel ya jiƙo da ruwa sannan ya dawo tsaya jiƙa mata jiki. Bargon da ta nannaɗe jikinta da shi ya cire tare da tada ta zaune. Zai cire mata shirt ɗin jikinta, hannun shi ta riƙe duk da zafin masassaran da ke damunta bai hana ta sake mashi harara ba tare da faɗin, "Me za ka cire min riga?" Ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Cire hannunki daga jikina Minatu. Allah Ma'aruf bara ka ga jikina ba," ta faɗa kamar za ta kuka. Hararan ta yi tare da faɗin, "Me a jikin naki da zan kalla Minatu? Jikin da kowace ƙazama ta gama kallo," ya yi tsaki. Hannunta duka biyu ya haɗe ya riƙe da hannu guda tare da cire mata rigar. Ya bar ta daga ita sai bra, haka ya zara siket ɗin ya bar mata pant. Sai uban ihu take mishi amma ko kula ta bai yi ba har sai da zafin jikinta ya ragu sannan ya sake hannun. Sai lokacin ya lura da ta yi bacci har ya ɗauko rigar zai maida mata ya tsaya tare da ƙurawa surar ta ido. Tabbas Minalla ta haɗu ta ko'ina. Sauke ajiyar zuciya ya tare da jefar da rigar gefe guda ya miƙe ya yi wanka ya kashe haske sannan ya dawo ya kwanta. Janyo ta ya rungume yana mai da numfashi a hankali. Da asuba ta riga shi tashi ta ƙwace kanta daga riƙon da ya mata tare da sake ihu ganin yadda take lokacin jikin ya koma lafiya lau. Jikin shi ta haye tare da dukan shi da filo tana faɗin, "Allah ya isa, ka gani mai ƙanshi." Ganin haka bai mata ba ya saka ta ɗaga jallabiyar shi ta zara hannuwan ta cire ta bar shi daga shi sai boxer da ke jikin shi tare da sake mishi cizo a kumatu tana faɗin, "Ni ma na rama kuma baran ƙara kwana da kai da mugu mugu ba." Ta ɗauki rigarta ta fice daga ɗakin. Tana fita ya miƙe tare da girgiza kai don duk abin da take yana jin ta share ta kawai. Lokacin sun gama exam ba makaranta, da safe ta haɗa musu break su zauna su ci tare, sai dai babu magana sai harare-harare. Ranar da daddare ta ƙi zuwa ɗakin shi duk da take haka shi ma ya kwanta sai juye yake. Kusan ƙarfe 2 ya ji ta buɗe ƙofa a hankali tare da kwanciya kusa da shi. Bai yi motsi ba sai da ya tabbatar bacci ya ɗauke ta sannan ya janyo ta jikin shi, haka bacci ya ɗauke shi. Tun da asuba ta silale ta koma ɗakinta a tunaninta bai sani ba ne. Da safe da ya fito kamar abin arziki ta tare shi ta ce, "Good morning." Ya ɗan kalle ta kafin ya ce morning sannan ya ja kujera ya zauna. Ta haɗa mishi komi sannan ta tura mishi gaban shi tana faɗin, "Ka san me ya saka na gaida ka?" Girgiza mata kai yayi yana kallon ta, ta washe baki tana faɗin, "So nake baƙin ciki ya dame ka, na kwana ni kaɗai ban mutu ba." Ta watsa mishi harara. Dariya ya sake har da riƙe ciki. "Me kake wa dariya?" Ta tambaye shi tana hararar shi. Hararan ya maida mata ba tare da ya ce mata komai ba har ya gama breakfast ɗin shi ya miƙe ya fita office. Haka da daddare ranar yana jin lokacin da ta dawo jikin shi ya murmushi ya janyo ta ya rungume. Da asuba yana jin tana ƙoƙarin ƙwace kanta amma ya ƙi sakinta. Ta yi kwance sai mazurai take. Ya buɗe ido tare da zuba mata harara. Ta haɗiye yawu tare da zuba mishi harara ita ma sannan ta ce, "Daga zuwa ta yadda kai sallah sai ka riƙe ni." Harara ya zuba mata ya ce, "Ta ina kika shigo?" Ta kalli ƙofar tare da faɗin, "Ta ƙofa mana." Kiss ɗin ƙofa ya fito daga ƙasan filon da ya ɗaura kanshi a jiki. Turo baki ta yi tare da faɗin, "To mai ƙamshi na dawo ɗakinka sai aka yi me daɗin abun ma ba cire maka kaya ne ba, na ce zan gasa maka jiki don na kalle ka, kuma a nan ɗin ma zan dinga kwana kullum duk tsiyarka." Tana gama faɗar haka ta miƙe tare da faɗawa toilet. Dariya ya dinga yi sosai yana jinjina baki irin na Minalle. Gashi dai ya nuna mata ya san nan take kwana, maimakon ta nuna ta ji kunya sai ma ta nuna ta fi shi baki. Zamansa haka ya fara damunta har lokacin bai faɗa mata asalin laifinta ba sai dai ya dinga jifarta da maganganu. Sofi ta kira a waya ta faɗa mata matsalarta, shawarwari ta bata sosai ta ce ta dame shi ya faɗa mata laifin da ta mishi, sannan kar ta zuciya ba a banza yake mata haka ba. Yana zaune falo riƙe da wani Nobel ta yi sallama ba tare da ya kalle ta ba ya amsa mata. Hannun shi ta buɗe ta shige jikin shi tare da maidawa ta rufe. Ya ɗan saci kallonta tana sanye da ƙaramar riga pink sai tiri kwata baƙi manyan kalaba ne a kanta. Ya saki ajiyar zuciya tare da maida kallon shi ga littafi. Ta rasa yadda za ta mishi magana, shi ma ya gaji da zaman da take a jikin shi, Allah kaɗai ya san me yake ji. Ya rufe littafin tare da zare ta ya maida ta saman kujera yana faɗin, "Menene Minatu?"
Ba komi, dama magana nake son mu yi, ta faɗa a hankali. Ina sauraron ki, ya faɗa tare da limshe ido. Don Allah ina so ka faɗa min abin da na maka. Banda lokacin wannan maganar Minatu, tashi ki fitar min daga falo in dai wannan ya kawo ki. Ka yi haƙuri don Allah, da kana so na Ma'aruf, amma yanzu me yasa kake min haka? Ta faɗa a hankali. Saboda bana son ki yanzu, ya faɗa kai tsaye. Kana so na mana, ta faɗa tare da sakin kuka. Idanuwan shi suka yi jawur, cikin tsawa ya ce, ƙarya kike, ba kya so na Minatu. Ya ƙarashe magana tare da faɗawa saman kujera ya dafa kanshi. Kai ta girgiza tare da faɗawa ɗakin shi da gudu. Durowa ɗin shi ta dinga janyowa tana kuka har ta fito da glass ɗin da ribbon ɗin da ta bashi yake, sannan ta fito ɗakin. Yana ganin ta fito ya miƙe da sauri tare da nuna ta yana faɗin, ki mayar da shi Minatu. Cikin kuka ta ce, idan baka so na me kake da wannan? Ki mai da shi na ce Minatu, ya faɗa tare da nufota. Ƙasa ta jefar da shi da ƙarfi, glass ɗin ya fashe. Ɗaga hannu ya da niyyar marin ta yi saurin rufe ido. Ta cikin fasasshen glass ɗin ta bi za ta wuce. Da sauri ya duka tare da saka hannun shi inda za ta taka saman kwalabai. Me sauraro, duka-duka a nan muka kawo mu ƙarshen wannan episode ɗin. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya turƙa shi. Shin Minatu za ta samu nasarar taka kwalaban nan ko kuwa? Sannan kuma menene zai gaya mata asalin laifinta da ya sa ya tsane ta? Uwa uba za su shirya, za a tuno da soyayya yaranta ko kuma ƙaƙa ƙara ƙaƙa? Sai kun biyo mu kun kasance tare da mu, za ku ji yadda za ta kaya. Muna godiya sosai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi